You attack Pantami with dirty words. Call him names, throw drug stories. Even your own side dey shame. Say the song no get sense, only insult. Instead of policy, you bring person attack and the whole thing backfire. Free publicity for him. When another artist talk about kidnapping, you jump up and call am crude, but northern children dey missing every day. Your big mouth no talk for them. You protect image of government, but forget the people wey dey cry. Dr. Jackie, Dr. Jackie, praise for hire, mouth for sale. Today you sing for power, tomorrow you change the tale. ABCD, go back and learn alphabet. You no understand English, make your wife explain for you. Dr. Jackie, Dr. Jackie, you dey insult for money, but when the people dey suffer, your mouth go keep quiet. Now listen well, this one no be ordinary man. Professor Isa Ali Pantami, real academic, scholar of knowledge, teacher of many, degree upon degree, not honorary paper. People with this kind of brain they dey in technology, in learning, in serious work, that kind of skill, the world dey pay heavy for it. Yet he still choose to serve his people. He no hide inside comfort. He enter the political field with open eyes. Even when insults dey fly, even when dirty songs dey come, he still stand to serve. Generous with his time, generous with his knowledge, ready to work for the people, not just for the camera or the money. Oh, my people, open your eyes. Una drop the best among una, the one wey get knowledge and value, and una follow the ones wey keep enslaving una. The same people wey no give una light, no give una school, no give una security. Yet una still dey clap for them. While una children dey suffer the same Dr. Jackie, your voice no get weight without payment, but real leaders no need paid singers. Knowledge go outlast noise, character go outlast propaganda. The day the people wake up, all the paid praise go be
Ainihin abubuwan da suke ta faruwa a cikin social media a 'yan kwanakin nan. Bisa irin lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya je ya kira ruwa. Sannan kuma abin da ya taɓo bai tunanin zai zo ya kawo mai matsala irin wannan abubuwan ba. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya yi matuƙar fuskantar matsala a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma bayan irin sabuwar waƙar da ya yi wa Profesa Isa Ali Pantami, wacce ta ci mai mutunci da cin zarafi da kuma cin mutunci. Inda ga shi a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya zo yana matuƙar da na sanin wannan waƙar tashi da ya yi wa Profesa Isa Ali Pantami ta cin mutunci. Inda Davido ya fito yana mai sabbin waƙoƙi kala-kala iri daban-daban. Domin Dauda Kahutu Rarara ya ji haushi, sannan kuma ya nutsu ya san da wa yake, sannan kuma ya san babban malami ne fa Profesa Isa Ali Pantami. Inda Davidon ake ganin shi ɗan kudu ne ma ba ɗan arewa ba. Amma a ce har ya fi Dauda Kahutu Rarara kishin Profesa Isa Ali Pantami, wannan abin kunya ne a game da 'yan arewa. Kamata 'yan arewa su kama Dauda Kahutu Rarara su mai mugun duka, ko kuma su maka shi a kotu domin a yi musu shari'a tsakanin shi da shi da Profesa Isa Ali Pantami. Duk da cewar har yanzu Profesa Isa Ali Pantami ya fito ya ƙi magana a kan jama'a, sannan kuma ya ƙi ya fito ya tanka wa Dauda Kahutu Rarara domin yana ganin kamar ɓata lokaci ne. Saboda shi ya kasance babban malami, kuma inda ya shiga a duniya ya san Dauda Kahutu Rarara har yau ko rabin shi bai shiga ba. Tunda shi ya taso ya yi karatu a cikin majami'a ta Madina, jami'ar Madina. A lokacin da yake ganin to in ya tsaya ma yana musu da shi ko kuma yana surutu da shi kamar zai ɓata lokacinsa ne. Ko kuma mutane za su dinga yi mai kallon shi ma kamar duk sun zama ɗaya. Shi ya sa ya rabu da shi ya ci gaba da duk abubuwan da ya ga dama. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da biyo mu domin samun cikakken labarin da har mun muku da shi a nan.